Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci daga tashar DZ Hausa TV. A yanzu muna tare da fitaccen jarumi na masana'antar Kannywood wanda duniya take yayi, wanda duniya kuma ta sani. Za mu so ya ga masu kallo da sauraro sunansa.
Ta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu, masu sauraron mu. Sunana Abubakar Usman, inkiya Kilina a cikin fim.
Shin Abubakar Kilina, shin wai zargin da ake maka cewa kai ɗan daudin gaske ne? Shin menene gaskiyar lamari?
To, to shi ka san har yanzu mutane suna da wani abu guda ɗaya wanda akwai wata matsala ta tamu ta Hausawa. To in banda yanzu ma da Allah ya ɗan ceto mutane, ilimi ya ɗan yawaita, duhun kai sai ya ɗan fita daga kan mutane, haske sai ya ɗan shigo. Ai abin ma da sauƙi a kan da. Tunda da in kai fim aka saka a fim, alal misali ka fito a wani karatar da kai, to billahi la'azim kowa kallon abin da yake ma kenan.
Haka dai mutane ne rashin fahimta ce kenan.
Yauwa, rashin fahimta ne, idan kana role kaza sai a dinga kallon ka kamar role kaza. To yanzu ma na gaya maka ai an samu lafiya ma. Tunda yanzu ta kai ta kawo ma mutane yawanci duk an fahimta. To wannan ai duk wanda zaka je ya fito yana kallon ka da wani abu ko kuma yayi zagi ko kuma ai post ɗin ɗan abu yayi comment. Dama wannan shi ka mai uzuri ma. Wannan ba zai taɓa ganewa ba, wannan a cikin duhunsa zai dawwama, a cikin duhunsa zai tabbata.
Gaskiya ne.
Sai dai kuma zai to za mu ɗan yi wa mutum addu'a dai, Ubangiji Allah ya sa mutum ya gane.
To Abubakar Kilina, akwai kuma wata maganar dama. Shin matan da ake yawan ganin ku da su, kuna sintiri da su zuwa guri kaza ko da ba location ba ne ba. Shin ina kuke zuwa da su? Don mutane suna yawan kace na ce akan irin wannan abubuwa, cewa an turo 'ya'yan mutane daga wasu garuruwa kuma ana ganin ku da su, ku je nan ku je nan. Shin menene gaskiyar lamari tsakanin ku da wannan mata na masana'antar Kannywood?
Mata mutanenmu, mata mutanenmu, mata mutanenmu. Ai mu da su 5 and 6 ne, akwai amana. Saboda haka shi ɗan namiji in baka gan shi da mace ba to da wa kake so ka gan shi? Wannan mutane ne na gaya maka wanda za su dinga kawo wani abu a cikin ransu, su rinƙa fassara abubuwa iri-iri, fitinannun mutane. Duk mutumin arziki a duniya, na rantse da girman Allah, kana saboda ka ba ruwansa da shi, ba ruwansa da kai. Duk mutumin kuwa da zaka dinga gani yana bibiya wai dan ya ga ƙwaƙwaf, ya ga meye sirrinka, ya ga meye sana'arka, ya ga ko kuma me kake yi, wannan mutumin ka nemi ƙirji da shi.
Eh. Eh. Gaskiya ne. To kuma shin menene alaƙar ku tsakanin ku da jaruman masana'antar Kannywood? Shin suna nuna muku wani bambanci da game da irin karakter da kuke fitowa, ko kuma a'a kawai dai in aka je location ne ana zama kamar yadda kowa da kowa yake zama?
Eh to, ka san an ce sirrin ciki sai hanji. To amma kuma akwai abubuwan da yake nuna alama wanda kai ka san me yin ka, ka san wanda baya yin ka. Dama duniya gaba ɗaya ka ce wai kowa sai ya so ka yayi mu'amala da kai, ai ka taro match da babban club, ka samu matsala.
Gaskiya ne.
Ai dole duk inda kake, kai a cikin gidan ku ma za ka ga kun sha nono ɗaya, kun fito ciki ɗaya, to a cikin ƴan uwanka ma sai ka samu wanda baya yin ka. Bare kuma sabga ta masana'antar Kannywood. Ai dole a samu wannan. Akwai wanda duk yanda ko me za ka yi zai nuna maka Allah a bakinsa amma Fir'auna a cikin zuciyarsa.
Gaskiya.
Confirm akwai irinsu. Ai ko ina ne, ba iya ma masana'antar Kannywood ba. Wannan ko ina wannan abin ya gaji haka a society haka na mutane, al'umma. Ka gane Hausa da nake ma?
Na gane.
Wannan ba wani abu ba ne wanda za a ce wai ko sabo ne, a wai ko dan wani aikace kowa sai ya so ka. Ko a gidanku ne ka samu matsala.
To duba da ƙarancin lokaci Abubakar.
To saboda haka ni dai ina wa kowa fatan alkhairi.
Gaskiya ne. To
Ubangiji Allah ka sa mu dace. Allah kuma ka shirye mu shirin addinin musulunci.
Amin.
Allah ka sa mu gane abin da bashi da kyau mu bari. Abu mai kyau Ubangiji kuma muna roƙonka dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka nufe mu da aikata abubuwa masu kyau. Fatan alkhairi masoya, ina gaishe ku.
To wane fata kuma za ka yi da tashar DZ Hausa TV?
A tashar DZ Hausa TV, DZ Hausa TV ko?
Hausa TV, eh.
To, jama'a ku ci gaba da biyowa kuna mana subscribe a cikinta da alamar ƙararrawa, saboda tasha ce wannan, babbar tasha ce, an saba ɗora mata abubuwa, akwai abubuwa a ciki. Babu abin da ba a ɗora mata in dai na nishaɗi ne da irin interview irin wannan da ake a jarumai, amma ba a ɗora abin iskanci.
In dan wannan ne ma kar ka bi, in dan ka je ka kalli wannan ne, to ba ma ɗorawa. Saboda haka muna kowa fatan alkhairi, Allah ya bada ikon bibiya.
To mun gode Abubakar Kirina, Allah ya kai ka gida lafiya.